Iska. An saka ranar Yaya Haidar da Minal ƙanwar Samad, sai kuma aka saka ranar Kamal da Khadija ƙanwar Fatima. A lokacin aka so sa wa Samad rana da Nihila, amma ya ce musu shi dai ba yanzu ba gaskiya, a bar sa ya gama shirinsa. Sosai Hajiya Bara'atu ta ji rashin daɗi, Nihila kuwa har kuka ta yi saboda abin da Samad ɗin ya yi. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya tsakanin Fatima da Habib cikin kwanciyar hankali. Wata ranar Asabar da daddare, ciwon ƙirjin da Habib yake ya tasar masa. Nan Fatima ta ruɗe ita da Hajiya Jamila, suka kira wayar Haidar suka shaida masa. Haidar ya ɗauko motar ya nufo gidan Fatima, suka ɗauki Habib suka nufi asibitin Yaya Kamal da shi. Lokacin babu likitoci a asibitin, haka ya kira Kamal ya zo ya fara ceto ransa. Ba wanda ya san halin da ake ciki, don Haidar kwata-kwata ƙin faɗa musu ya yi. Suna nan zaune har aka kira sallar asuba, amma har lokacin Kamal bai fito ba. Fatima da Hajiya Jamila kuka kawai suke, suna kai kawo a cikin asibitin. Da ƙyar Haidar ya lallaɓa su suka yi shiru. Sai can wajen 6 na safe Yaya Kamal ya fito. Idanuwansa sun yi jajir, jikinsa duk a saɓule. Da gudu Fatima ta nufo sa tana riƙe hannunsa tana cewa, "Yaya Kamal, ya jikin nasa? Please ka faɗa min." Shiru yayi ya shige ofis ɗinsa ba tare da ya kalli kowa ba. Hajiya Jamila da gudu ta nufi ɗakin da Kamal ya fito, inda aka kwantar da Habib. Ita ma Fatima na ganin haka ta rufa mata baya ita ma. Haidar tun da ya ga yanayin jikin Kamal ya san lallai akwai babbar damuwa. Shi ma jiki a saɓule ya bi bayan Kamal ɗin cikin ofis ɗinsa.
Samun Kamal ya yi dafe da kansa, idanuwansa sun yi ja. Haidar ya dafa kafaɗar Kamal ya ce, "Bros, mai ya faru da Habib? Please ka shaida mana." Kamal ya ce, "I'm sorry, Allah ya amshi abinsa. Sai dai mu yi haƙuri mu duka." Da sauri Haidar ya miƙe ya nufi ɗakin da Habib yake. Yana shiga ya samu Fatima da Hajiya Jamila a kansa sai jijjiga shi suke. Suna faɗin, "Habib, kar ka tafi ka bar mu, please ka tashi." Haidar ya ƙaraso kusa da su yana hawaye. Ya ja abin da yake rufe da Habib ya ƙarasa rufe masa fuska. Ya kamo hannuwansu ya zaunar tare da fara ba su baki. Ba a son yi wa mamaci kuka. Ku yi ƙoƙarin yi masa addu'a, don a yanzu abin da ya fi buƙata kenan. Nan Haidar ya dinga musu nasiha har suka koma kukan zuci. A haka har gari ya waye. Haidar ya shaida wa Samad tare da cewa ya gaya wa iyayen nasu abin da ake ciki. Sosai Samad ya gigita da mutuwar Hamid. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Kuka ya sha kafin ya fito ya sanar da dadinsa. Kafin ka ce mai duka families ɗinsu sun samu labarin mutuwar Habib. Duk da ba su shaƙu da shi ba sosai, sun ji mutuwarsu, kuma ta taɓa su. Alhaji Haladu kuwa faɗuwa ya a some don tun da ya san Habib ɗansa ne ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Ɗauko gawar Habib ɗin aka yi daga asibiti aka kawo shi gidan mahaifinsa, Alhaji Haladu. A nan aka yi masa sutura. Alhaji Haladu lokacin ya farfaɗo da shi aka kai ɗansa har gidansa na gaskiya. Fatima kuwa kulle kanta ta a wani ɗaki, sai kuka take tana tuno irin rayuwar da ta yi da Habib. Hajiya Jamila kuwa duk ta fita hayyacinta, don dama ba wanda zai kai ta jin mutuwar Habib, daga ita sai Fatima. Haka aka yi zaman makoki har aka yi sadakar bakwai, sannan kowa ya watse. Hajiya Jamila Hafir ta ƙi komawa gidanta, don ta ce ba za ta iya rayuwa ita kaɗai a gidan ba. Nan suka ce mata ta zauna tare da Gireni kafin a san yadda za a yi. Bayan wani lokaci, Fatima duk ta rame saboda tunanin Habib. Kullum gani take tamkar zai dawo, ba mutuwa ya yi ba. Babu irin nasihar da mominta ba ta yi mata ba, amma ta ƙi dainawa. Kullum cikin kuka take. Har Hajiya Jamila ta fi ta sakin jiki yanzu. Ana haka har ta gama takaba kuma har lokacin ba ta dawo daidai ba. A wannan lokacin ne Alhaji Haladu ya zo wa da Hajiya Jamila da maganar aure, don yana lura da ita yanzu ta shiryu sosai, kuma ya gani a zahiri. Samun 'yan uwansa ya suka yi magana kuma duk suka amince masa da ya aure ta ɗin, ko don duba da yadda ta sadaukar da rayuwarta wajen kulawa da yaronsa har ya girma. Ko da suka samu Hajiya Jamila da maganar ita ma ta amince, don a yanzu auren shi ne rufin asirinta, tunda har girma ya fara kama ta. Gireni ma ɗan zaman da ta yi da Hajiya Jamila sai ta shiga ranta, shi ya sa ita ma ta amince. Bayan kwana 2 da maganar aka ɗaura auren Alhaji Haladu da Hajiya Jamila, duk da wasu a dangin ba su so ba amma haka aka taya su murna, don ba wanda ya isa ya nuna saboda sun san waye Alhaji Haladu. Lokacin saura wata 2 bikin su Yaya Haidar, tuni an fara shirye-shirye.
Fatima lokacin ta koma makaranta, duk shirye-shiryen da suke ba ta shiga ciki ba. Nihila kuwa, tunda ta ga da gaske Yaya Samad ba aurenta zai yi ba, gashi duk sa'anninta suna neman barinta, tuni ta koma soyayya da ƙanin Samad mai sunan Alhaji Adamu, wanda suke kira da Alhaji, da yake shi ne yake bin Samad, har ya so ya fi Samad girman jiki. Hajiya Bara'atu tuni ta amince tunda ta ga shi ma Alhajin yana da abin hannu, sai dai bai kai Samad ba. Saura wata ɗaya Alhaji ya sa rigima shi ma sai an haɗa da shi da Nihila, duk a yi lokaci ɗaya. A lokacin ne kuma aka saka Samad a gaba da faɗa, a kan shi ma dole ya fito da mata kafin ransa ya ɓaci. A nan ya samu Yaya Haidar ya shaida masa shi fa har yanzu yana nan kan son Fatima, don haka ita kawai yake so. Haidar sai da ya jinjina wa Samad irin son da yake yi wa Fatima, kuma nan ya shaida wa dadinsa halin da ake ciki, nan aka saka masa rana kamar yadda yake so. Sai dai Fatima bata sani ba duk abin da ake ciki. Tuni an fara gyarawa amare jiki, sai sheƙi suke, jikinsu na fitar da wani ƙamshi na musamman. Hajiya Bara'atu ita ce ta ɗauki wannan nauyin gyaran jikin nasu tare da tsuma su da magunguna. Da yake momin Fatima Dadi ya sanar da ita har da Fatima za a haɗa. Cikin dabara ita ma ta dinga saka Fatima gaba tana ba ta magunguna. Fatima kullum in za ta sha sai ta tambayi Momi mai yasa ita ma ake ba ta, alhalin ita ba aure za ta yi ba. Momi takan ce mata ai duk lokacin da miji ya zo mata aure za ta yi, wanda ita ma a gyara ta tunda a auren farko ba a yi mata ba. A haka take mata dabara ta dinga sha har gyaran jiki sai da ta sa ta yi, ta ce ita ma ta yi kyau kamar 'yan uwan nata. Tuni an fara biki, gida ya cika ya batse da 'yan uwa da abokanan arziki. Kamu aka fara sosai, amare suka fito shar da su, kayansu iri ɗaya dukansu. An ci an sha kuma malama ta yi nasiha akan zaman aure. Sannan aka kama amare, sannan aka tashi. Washegari Fatima na ɗakin ta kuma ranar ne dinner, kawai sai ga Yaya Haidar ya shigo ɗakin, ya samu waje ya zauna yana cewa, "My blood sis, kina ɗaki, kowa na can na ta shirin tafiya wajen dinner." Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, "Ai na ga ba yanzu za a tafi wajen dinner ɗin ba, kuma kai ma ai baka shirya ba." Murmushi ya sannan ya ce, "Yanzu zan shirya, amma tare da bloody na zan tafi." Ya miƙa mata wata leda ya ce, "Wannan kayan na ciki nake son ki sa, an jima zan shigo sai mu tafi tare, kin ji?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya, ai ina da kayan da zan sa." Haidar ya ce, "Na sani, amma ni ma ina so ki sa wannan ɗin, kin ji?" Fatima ta amsa tare da cewa, "Shikenan yaya, duk yanda ka ce haka za a yi." Wajen 8 na dare suka fara tafiya dinner. Nan Fatima ta shirya cikin kayan da Yaya Haidar ya kawo mata. Tunda ta ga kayan take mamaki, ko dai mantawa ya kayan Minal ya kawo mata. Don wannan kayan na amare ne, shigensu ta ga Khadija ta sa. Haka ta yi ta juyawa har Yaya Haidar ya shigo. Nan ta shaida masa, ya ce yana sane ta saka, ita kawai ake jira. Ai kuwa ta sa tare da yin kwalliya, don Fatima ba ta ƙaunar makeup ko kaɗan. Tana fitowa ta ga su Yaya Samad da Yaya Kamal da shi Yaya Haidar ɗin sai kuma Yaya Alhaji, duk cikin shiga iri ɗaya. Gefe guda kuma su Nihila da Khadija ne da Minal, da su ma duk suna gefe a shirye. Tana ƙarasowa suka fara shiga motoci don tafiya. Motar da Yaya Samad ya shiga nan ta ga Yaya Haidar ya kama mata hannu ya shigar da ita. Bata musa ba. Nan motar ta tashi suka nufi wajen dinner. Fatima tuni ta shiga mamakin akan me hakan ke nufi, ta rasa mai suke nufi da ita. Har suka je wajen dinner aka gama ta kasa sakin jikinta tamkar sauran 'yan uwanta. Washe gari aka ɗaura auren su duka a masallacin cikin gidan Alhaji Ahmad, mahaifin Yaya Kamal. An sha biki kuma a sannan Fatima ta san an ɗaura mata aure da Yaya Samad. Kasa magana ta sai hawaye da ke zuba a idanuwanta. Tana ɗaki ta ƙi shiryawa. Hajiya Jamila ta shigo riƙe da wani kofi a hannunta. Nan ta matsa mata ala dole sai da ta sha maganin nan. Ta kuma shiga yi mata nasiha akan ta rungumi mijinta su zauna lafiya. Wajen ƙarfe 8 motocin ɗaukar amare suka fara tururuwar zuwa. Nan aka haɗa su dukansu har mazan aka yi musu nasiha akan zama da juna lafiya. Daga nan kowacce aka ɗauke ta aka yi gidan mijinta da ita. Fatima kuka tamkar ranar za ta fara tafiya gidan miji. Duk kusan unguwarsu ɗaya, ba su da nisa da juna. Bayan 'yan kai amarya sun watse, ya rage sai Fatima a zaune, sai hawaye take tana tuna lokacin da aka kai ta gidan Habib. Nan Samad ya shigo sai ƙamshi yake, fuskarsa ɗauke da murmushi. Yana zuwa ya zauna kusa da Fatima ya riƙo hannuwanta ya ce, "Alhamdulillah da Allah ya nuna min wannan rana. Na zama mijin Maisi. Allah ya bani ikon kulawa da ita, ta so ni tamkar yadda nake son ta, sannan ta ƙaunace ni kamar yadda nake ƙaunar ta."
Nan ya miƙar da ita tsaye suka nufi toilet tare suka yi wanka. Duk da tana jin nauyinsa tare da mamakin dama haka wai yayi Samad yake. Nan ya sa ta a gaba sai da ya bata kaza ta ci sosai sannan suka yi sallah suka kwanta. A nan Samad ya rikice mata abinka da farin shiga. Haka ya dinga sambatu don shi ji yake ma tamkar Fatima bata taɓa aure ba. Haka suka sha amarci duk da kowanne yana ƙoƙarin faranta ran ɗan uwansa. Sauran gidajen ma duk haka ya wakana. Kowanne yana gida yana tattalin matarsa. Bayan shekara ɗaya, kowa ya ga yadda Samad da Fatima suke rayuwarsu sai sun burge sa. Ko 'yan uwansu kullum cikin yabawa suke da irin yadda suke tattalin junarsu. A lokacin tuni Hajiya Jamila ta haifi yaronta wanda ya ci sunan Habib. Minal ma matar Yaya Haidar ta haihu. Ta haifi yaronta mai sunan Dadi, wato Alhaji Abubakar, suke kiransa da Aman. Sai Khadija ita ma ta haifi yarinyarta wacce ta ci sunan Fatima, suke kiranta da Ukti. Nihila kuwa sai yanzu take laulayi. Ita kuwa Fatima har lokacin shiru bata samu ciki ba, kuma an shaida musu lafiyar ta ƙalau. Kawai dai lokaci ne bai yi ba. Sai da suka yi shekara 2 sannan Fatima ta samu ciki. Sosai family suke murna da samun cikinta. Tana tashi haihuwa ta haifo yaranta 'yan biyu, mace da namiji. Sosai Yaya Samad yake farin ciki. Ranar suna namijin ya ci sunan Habib, macen kuma ta ci sunan Gireni. An ci an sha an sha hidima sosai. Sai mu ce mai jego Allah ya ƙara lafiyar shayarwa. Bayan shekara 5, tuni yara sun yi wayo, Fatima ta kammala digiri ɗinta a fannin aikin jarida. Yaya Samad arziki ya ƙara haɓaka a lokacin ya kwashi Fatima da yaransu suka tafi yawon buɗe idanu ƙasashen waje. Sai mu ce Allah ya dawo da su lafiya. So masu saurare, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Ni ko Ita. Darasin da ke ciki Allahu ya bamu ikon aiki da shi. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana. Mun gode, mun gode masu sauraron mu, sai mun kasance a cikin shiri na gaba da ni da ku insha Allah, inda za mu gabatar muku da sabbin littafai insha Allah, duk da ba mun fara.